بسم الله الرحمن الرحيم.
Alaysa Allahu.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟
Na'am.
قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta Alhamis 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 21 ga watan uku shekara ta 2024. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Zumar. Jiya Alaramma ya karanta mana aya inda Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Ashe Allah ba zai iya tsarewa ya kiyaye bawansa ba, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Kai annabi, suna ma barazana, suna baka tsoro da wani Allah, suna cewa Lata da Uzza Da Manata da su Hubal za su cutar da kai saboda ka zage su. Kamar yadda 'yan bidiya kullum maganar su guda ɗaya ne. 'Yan izala suna tsokanan waliyai, sun sha tafi ƙarfin cikinsu. Idan waliyan nan suka tashi mai da martani sai abin da Allah ya yi. Wannan duka tatsuniya ce kawai. Ba su da ko an gane wannan. Shine wa yukawwifunaka billazina min dunihi. Ba zan manta ba shekara 2 ko 3 bai daidai da sosai ba, 'yan shekaru da suka wuce. Ko da ke ana raba duniyar fa da gudu gudu take tafiya yanzu. Abin ya daɗe bi shekaru kaɗan.
Gaskiya ne. Eh, wannan kam issue ɗin naka na
Inda aka ce na zagi wani wali mai ganga, wani wali mai piano.
Ya kai shekara 5 ko 6 fa.
Eh, zai iya kai 6 ko 7 ma. Aka ce na riƙe dai na zama biri ne ko na zama alade ne. Aka buga posta aka yi ta yadawa a Najeriya. Wuta bata mutu ba sai da muka je muka yi wani wa'azi a Tudun Murtala a Kano da Alarama. Wali mai piano. A ranar Allah kaɗai ya san yan bidiya da suka gane sunna. Domin an yi taro da taro banda Allah ba wanda ya san yan adam da suka taru. Domin a ga cewa da gaske Kabiru Gombe ya zama alade ko bai zama alade ba. Carbi mai tuntu ranar an tsinka shi da yawa. Mutum zai zo da shi a rataye a wuya ya kama ya tsinka. Mun je wa'azi wani gari Magarya a cikin jamhuriyar Nijar. Program na da'awa committee. To ni na tsaya a Jigawa na yi wasu program a wani gari Sundumina da Hadeja kamin na wuce Magarya. So na makara zuwa program ɗin da kwana ɗaya. Da na shige garin sai na ga wani mutum da tada posta a ɗaure a bayan mashin. Na dakatar da shi ina tambaye shi na yin izala ke wa'azi. Abin da ya ban mamaki da ya kalle ni sai ka ce ya ga aljani. Wallahi bai iya magana ba, da hannu yake nuna man kwanar da za mu shiga, amma bai iya magana ba. Ashe shi ne yake yawo anguwa anguwa a cikin garin ana raba posta ta malamin nan na yan izala mai zagin waliyai. To yanzu kan ya taka shanyin aljanu, ya tsokano rigima da tafi ƙarfin shi. Ya ce wani wali yana wuta, kuma labarin kirkiro shi aka ni ba ma san mutumin ba. Wani makari ne a Kano mai waƙoƙin bege. Ban san shi ba sanda yake da rai. Sai bayan mutuwarsa wannan hadisa ce ta sa na san labarin shi. Aka yi ta faɗin karamomin shi, cikin karamomin shi da aka zo za a masa wanka, masu yi masa wanka sai da suka haukace saboda wani irin ƙanshi da suka rinka ji gawa tana yi. Na ce to bai kyauta ba wannan waliyin da ya haukata masu wankan gawa. Kai ƙarshe ma ka ce da kafa sai taka ya je makabarta bayan ya mutu, wai da aka gawo masa wanka aka sa shi a cikin likafani kuma da kafa sai taka ya je makabarta. Duka wannan saboda falala ta ya ƙara rayuwarsa yana begewa annabi. Duk su Hassan bin Sabit wanda suka fara yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bege, ba ji gan shi a gawarsu ba, ba su taka da kafarsu sun je makabarta ba sai shi. Ko kwanan nan na ga wai an je kabarinsa ana tawassuli, wai tawassuli ake da kabarin, musifar da ake ciki ta Najeriya da tsadar kayan abinci ta yaye albarkace shi. Kwanan nan wasu marasa aiki suka je suka kiwo kabarin shi, wai ana ta tawassuli ana addu'a. Kai Allah ka raba mu da shirka.
Amin.
Wannan mutumin ina wucewa sai dora hannu aka, ashe shi ke rabawa masallaci masallaci ana gwada wa mutane. Ina wucewa ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka ce lafiya, ya ce wallahi Kabiru Gombe ne gashi ya zo garin na wa'azi. Daga nan ta tarafinsa sai tafi gida bai karasa rabawa ba. Limamin garin a lokacin ran Juma'a a masallaci ya ba da sanarwa, ya daga hoton ya nuna wa mutane, ya ce to malamin nan dai na Najeriya an yi ta ta ƙare, ya taɓa wani wali, waliyin ya fusata ya yi karama, yanzu haka ya riƙe ya zama biri-biri alade alade, wata halitta da ba gane kanta ba. To kuma sai gani na zo garin wa'azi. Ranar za ka ce duk garin ba wanda bai fito filin wa'azi ba. Sarki ya ce to liman tashi mu tafi filin wa'azi.
Mu ga wane ne zai mana wa'azi yau. Haka muka zo muna wa'azi akan mimbari, liman na kuka a ƙasa. Wannan karece-karece da irin na 'yan bidiya suna yi wa ahli suna barazana, ai in kuka taɓa waye za ku zama kaza, in aka yi kaza za a zama kaza. To haka aka yi tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wai kawwafunaka Billazina min dunihi, suna baka tsoro da wani Allah, suna cewa abubuwan bautar su za su iya cutar da kai, za su iya hatsari ne, ba a taɓa su, no go area ne.
Billazina min duni. Suka yi wa Annabi Hudu.
Eh, haka suka yi wa
Annabi Hudu.
Annabi Hudu da Annabi Shu'aibu da annabawa da dama na Allah, duk sun musu wannan barazanar. To amma Allah yana tsare bayinsa ko ba ya tsare bayinsa? Allah yana tsare bayinsa. Allah ka gafarta mana. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Khalid ibn Walid, ya ce gunkin nan Uzza da ake bautawa, ya ce ɗauki gatari ka je ka faskara shi. Khalid ibn Walid ya ɗauki gatari ya tunkari Uzza. Kafirai masu yi wa Uzza hidima suka gan shi da gatari, me za ka yi? Ce Uzza zan faskara yau. Kana da hankali kuwa? Ai kana taɓa Uzza ba kai ba, duk dangin ka sai sun mutu. Kana taɓa Uzza, Muhammadu ma da ya aiko ka tashi ta riga ta kare. Kare ibn Walid ya ture su, ce ku ba da wuri. Yana ɗaga gatari ya samu hancin Uzza, ya sauke mata gatari, sai da ya ɓara, sai da ya warga za ta yi kace-kace da ita, ya dawo gida kuma ya ci gaba da cin dabino na shan shayi, babu abin da ya faru. Barazana ce ta banza da wani. Kana miki barazana da wata bokanya, a ce ai ita wannan in ta fusata, ƙarya take ya banza, ko ta fusata ba abin da za ta yi. An gane wannan?
Na'am.
Mun je wani gari a Tibobo a jamhuriyar Nijar, tsakanin garin da Kumashi ya kai tafiyar kamar a jamhuriyar Ghana, tsakanin garin da Kumasi ya kai kamar tafiyar kilomita 100 haka. Akwai wata bishiya a garin, wai ta bishiyar an taɓa sauke Ƙur'ani akan ta ne wai a rubuce a cikin wata tasa ko menene. Saboda haka bishiyar ko hararar ta kai kana iya mutuwa ko ka kamu da ciwo. Aka ce to duk wa'azin da za mu kan mai da mu taɓa wannan bishiyar. Ai ko ranar wa'azi akan bishiyar ya ƙare. Allah ka gafarta shi a bakar giro. Ya yi caji, ya caji, ya ce a bashi gatari, shi zai iya zuwa sa da bishiyar, don abin da zai faru ya faru. Allah ka gafarta mai gida. Ko muka dawo muka ci gaba da harkoki, duk ƙarya ne. Duk irin waɗannan shaci shaci faɗi ne. Ina fata fahimci wannan.
Na'am.
Ki tsaya ki tsare imanin ki, ki tsare aqidar ki. Kar wata ta miki barazana ta ce za ki gani, shikenan kawai ki rude. In an ce lafiya, to ai wallahi tunda ta ce zan gani, dama an ce me aka ce, ko ma me aka ce, ƙarya aka yi. Riƙe Allah madaukakin sarki gan ba abin da zai iya cutar da ki. Shi da wani kawai funaka billazi da min duni. Sai Allah ya ce wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar fa ma lahu min had, ba mai iya shirye da shi. Wa man yahdillahu, wanda Allah ya shirye fa ma lahu min mudil, ba mai iya batar da shi. Allah ka shirye da mu.
Amin.
Allah ya ce alaysa Allahu bi azizin, ashe Allah ba mabuwayi ba ne, zintiqam, mai ramuwar gayya. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Na'am.
قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Allah ya ce wala in sa'altahum, abin mamaki da zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasa, ba za su ce allolin su da suka halicce su ba. Wa za su yi halitta?
La yaqulunna Allah. Za su ce Allah ne ya halicci sama, Allah ne ya halicci ƙasa. Har yau a tarihin duniya ba taɓa samun wani matsiyaci da ya ce shi ya sama ba Allah ba. Ba taɓa samun wani kirin da ya ce shi ya halicci wannan ƙasa ba Allah ba. Ko an taɓa samu? Ba taɓa samu ba. Ko Fir'auna bai ce shi ya sama ba, balle shi ya ƙasa. Babu wani waliyi da ya ce shi ya sama ko shi ya ƙasa, musamman waliyan da marasa rijista. Babu. Waye sama? Allah. Har kafirin Makka ya yarda da wannan. Waye ƙasa? Allah. Har kafirin Makka ya yarda da wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Za su ce Allah ne. Ah, kenan abubuwan bautar naku ba sa halitta, su ma halittar sa aka yi. Su ma halitta ne kamar kowa. To ya za a ce za su iya cutar da wani ko su amfanar da wani? Ba abin da za su iya yi. Babu. Ba wani kabarin wani waliyi da zaki je kina roƙon wai ya yi miki matsala. Shi ne ma cikin matsala yanzu yake roƙon ki mishi addu'a. Allah ya sauƙaƙa mashi. Ba abin da zai iya yayewa, ba alherin da zai iya kawowa, ba sharrin da zai iya turewa. Shi ma bawa ne, halitta ne na Allah. Duk wani yadda kuka ji ana faɗa, ba wanda baya cin tuwo a cikinsu. Ƙarya nake? Ba wanda baya shan ruwa, ba wanda baya bacci, ba wanda ba a bashi haushi wata ran ya ji haushi kamar zai mutu. Wata rana kuma ya samu abin farin ciki, ya je yana farin ciki kamar zai tashi sama. Dukansu sun yi aure, ba su iya zama haka ba mata ba. Wasu ba sun haihu. Kenan mutane ne kamar kowa. Duk matsayin da za a baka bai wuce a ce kai malam ba ne, ba a wuce nan. In ka yi aiki da ilimin, ka karantar da shi, ka yi da'awa, Allah ya tausaya maka, ya gafarta maka laifukan ka, ya baka aljanna. Idan baka yi aiki da shi ba, Allah ya wurga ka wuta. Ba wani wanda za ka yi zuwa ka ceta, ba wani wanda zai ce miki an je lahira su ne ƙwararru a filin kiyama, su san cuku-cuku na lahira yadda ake yin shi, duk ƙarya ne. Ki bi Allah Maɗaukakin sarki, ki kyautata wa mijinki, ki kyautata wa iyayenki, ki tarbiyyanci iyayenki, ki tsara sallah, ki tsara azumi. In kina da dukiya ki zakka, in kin samu damar hajji da umra ki yi, ki karanta Qur'ani, ki wa Annabi salati, ki tsarkake Ubangiji, ki yi sadaka, ki kyautata maƙwabtaka. Waɗannan su ne abubuwan da za su baki aljanna a lahira. Ba wani mai iya ba da aljanna ba Allah ba. Ko aljanna ma mai iya baki, balle ne, balle aljanna. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce to kurka tambaye su, afara'aytum ma tad'una min dunillahi, ku ba da labari mana waɗannan abubuwan bauta da kuke bautawa kuma bayan Allah, in kun shiga dama kuke kiran sunansu, in kun shiga matsala kuke kiran sunansu, to ku ba da labari, ga tambaya ji da Allah. Annabi ka tambaye su, ka ce musu in arada ni Allahu bi dhurri, yanzu idan Allah ya yi nufin wani ciwo ya same ni, ko rashin lafiya, ko talauci, ko bakin ciki, ko damuwa, hal hunna kashifatu durrihi, wayannan gumakan naku, abubuwan bautan naku suna iya yaye wannan cuta da Allah ya kawo mu? Suna iya yaye wannan damuwa, wannan matsala da Allah ya hada da ita? Suna iya yayewa? Ba su iya yayewa, ba su iyawa, ƙarya ne. Ku je da sura take karanta da tauhidi, ki san waye Allah. In kika zama mushrika, ki kika zaba da kanki. Tambaye su, hal hunna kashifatu durrihi, in Allah ya nufi na da wani ciwo ko cuta ko damuwa, waɗannan abubuwan bautan da kuke bauta kuma bayan Allah kuke kiran sunayensu, za su iya yayewa? Ba su iya yayewa, ba su iyawa. In kana cikin ciwo, Ko talauci, ko rashin haihuwa, ko wani abin bakin ciki ko damuwa, ba wani shehi ko wani wali da zaka kira yayi maka, babu shi, bai iyawa. Sannan ka ƙara tambaye su, aw aradani bi rahmatin, ko kuma idan Allah ya nufi na da samun wata rahama, Allah ya bani lafiya, ko ya bani haihuwa, ko ya bani aure, ko ya bani iko na gina gida, ko na sayi mota. Shin waɗannan abubuwan bautan naku, halafin da mumsikatu rahmati, suna iya riƙe wannan rahamar ta Allah su hana ta iso inda nake? Ba su iyawa. Ba wanda ya sai hana alherin da Allah ya nufa za ki samu ki samu. Ba mai iya tunkuɗa sharrin da Allah ya nufa zai same ki, babu shi. Sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Shi yasa sai Allah ya wata magana ya ce, kul ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me za ka faɗa musu? Ka ce musu hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Allah ya ishe ni. Shi yasa ake so ku ringa cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, madalla da abin dogaro Allah. In kin shiga damuwa ki ta cewa hasbi Allah, ki ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ki ga Allah ya isa ko Allah bai isa ba. Allah ya isa. Annabi Ibrahim kansa da za a jefa shi wuta, kan ya fada cikin wutar abin da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalmar da ya faɗa kenan, Allah ya ce wutar ta zama sanyi, sanyi kuma na aminci. Saboda ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani bawan Allah ya sabata da lafiya, ya kai ta wata asibiti a Turai. An yi jinya, an yi jinya. Su likitoci sun gane yarinyar ba za ta rayu ba. Amma uban yana son yarinyar sosai. Ya gagara komawa gida ya ci gaba da harkokin shi. Sai ba ko da gudu yake kashewa, ko ba za ta rayu ba. It's a hopeless case. Kai har sai da likitocin da suka ji tausayin shi. Suka ce wannan mutumin taimakon da za mu masa, mai wa yarinyar allura ta ƙarisa mutuwa, domin dai mutuwa za ta yi dole, ba tashi za ta yi ba. Don ya daina kashe kuɗi haka ya koma gida ya samu natsuwa ya ci gaba da harkokin shi. To a ƙa'ida irin wannan allurar idan za a maka, to dole sai family naka sun cika wani form, sun yi signing a wani form kamin a maka allurar a bisa doka. Sai aka kawo masa form aka ce wata allura za a yi wa yarsa, ana so sai ya sa hannu. Ya ba taɓa cewa sai na sa hannu a wani form ba kamin a mata allura. Suka ce eh, wannan bisa doka sai an yi haka domin ta ƙara samun natsuwa. Ya dai gagara kare kawo. Ya ce ba matsala, ku kawo. Aka ba shi biyu da zai sai gidan sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ya sign. Da aka yi yarinyar allura sai ta warke. A ƙa'ida allurar mutuwa za ta yi, amma ana mata allura sai ta warke. Wannan abu ya ba likitocin mamaki. Kai me ya faru? Ya ce me ya faru? Ko ku za ku yi bayani. A lokacin suka gaya masa tausayinsa da suka ji da abin da aka shirya. Ya ce wallahi ba abin da na yi da zan sa hannu, na faɗi kalmar da addinin mu ya umarce mu mu faɗa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe ni, madalla da abin dogaro Allah. Shi yasa na Allah ya ce kur ka faɗa musu, me zaka ce? Ka ce hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Sai Allah ya ce alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Dukkan masu dogaro, dogaron ya musu amfani, to da Allah suka dogara. Duk wanda ke ga ya dogara da wani abu, dogaron ya masa amfani, to ya dogara da waye ne?
Allah.
Ya dogara ga Allah. Domin ka dogara ga Allah sai Allah ya isar maka. Shi yasa Allah ya ce wa man yattaqillah
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah, ya ja'al lahu makhraja, Allah zai sama masa mafita. In dai ka kiyaye dokokin Allah, da sama za ta fado ƙasa ta burma, sai ya ja'al lahu laka makhraja.
Na'am.
Allah sai ya sama maka mafita, babu abin da zai same ka. Shine wa man yattaqillaha Yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu, sannan Allah zai azabta shi min haisu la yahtasib, ta inda baya zamani.
Ja'al lahu.
Allah zai kawo maka arziki ta inda baka zato. Sai Allah ya ce wa man yatawakkala ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, to fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi. In dai ka dogara ga Allah, to Allah kuma ya yi me? Ya isa maka. Kuga wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbuhu, shine qul hasbiyallahu alayhi yatawakkalul mutawakkilun.
Na'am.
Ba sai da ku an gane ayi. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون.
Qul, Allah ya ce ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda abin ya zama haka, ya qaumi, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, ku ci gaba da yin aiki a bisa halin da kuka samu kanku a ciki. Inni amil, ni ma zan ci gaba da yin aiki akan halin da na samu kaina a ciki. Ku riƙe na, ku riƙe nawa, amma fa sun fata alamu, da sannu za ku san abin da nake gaya muku. Fihi tahdid, wanda akwai tsoratarwa, akwai kurari da ake wa kafirai su gane cewa hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce hanya ta gaskiya, ita ce hanyar daidai. Duk wanda bai bi wannan hanya ba, shi ne zai me? Shi ne zai halaka.
Na'am.
Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce ga gaba da rabba.
من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Da sannu za ku san man ya'tihi azabun, wane ne azaba za ta zo masa, kuma azaba in ta zo yukhzihi, ta kaskantar da shi. Wane ne zai fada cikin wannan hazarin? Man ya'tihi azabun yukhzihi wa yahillu alaihi azabun muqim, sannan azaba ta dawwama ta sauka akan shi. Za ku gane ni ne haka zai same ni ko ku ne haka za ta same ku. Yau an sana a fili take. Su wane ne azaba za ta samu? Su ne kafirai da suka bijirewa hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce inna lalle mu anzalna ilaykal kitaba.
عليك.
Anzalna alaykal kitaba, mun saukar da littafi a gare ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani littafi ne aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine Alqur'ani mai girma. Qur'ani yana ƙara tabbatar mana da waye saukar da shi? Allah ne ya saukar da shi. Shine inna anzalna alaykal kitaba, mun saukar da shi kuma linnasi, domin amfanin mutanen duniya gaba ɗaya, dan mutane su shiryu, dan mutane su gane da za su bauta wa Allah, dan mutane su gane hanyar ƙwarai, su gane hanya ta banza, su gane hanyar tafiya aljanna, su gane hanyar tafiya wuta. Abin da ya sa muka saukar da Alƙur'ani mai girma kenan, a karantar da jama'a, ilmantar da su. Allah ka ƙara saka wa Ahlus sunna da alkhairi.
Amin.
Kamin bayyana Ahlus sunna, Alƙur'ani daga Ramadan sai Ramadan ake karanta su. Nan ba tafsirin ba wa mutane bayani su gane ba. Kamin bayyana Ahlus sunna, akwai wuraren tafsirin da Kowace rana izu biyu ake yi. Yadda ake sauke Qur'ani a tarawih da tahajjudi, haka ake sauke Qur'ani a tafsiri. To an sauke aiki izu biyu, me za ka gane a ciki? Wani sako za a yi maka? A lokacin amfanin Qur'ani shine in bala'i ya zo a karanta ya addu'a. Ba ma gane littafi ne da ake so a aiki da shi ba. Amfanin Qur'ani a lokacin shine a rubuta a sha idan ana neman wani taimako. Akwai malaman rubutun sha, ana rama kai ba ka taɓa yi?
Ƙwarai kuwa.
Su ana rama sun taɓa sosai a baya. A ce a rubuta maka la haula kafa 3333.
Ƙwarai.
A rubuta maka kaza kafa kaza kaza. Haka ake ta yawo da kwanan sha da bakar tawada a ciki, duk rubutu da a ciki.
Ƙwarai.
Mutane su ta diddila suna fama da ciwo iri-iri.
Kuma a lokacin ma akwai corruption na idan ba a ba da sadaka sai ka zuba ruwan tawadar kawai ka kaɗa sai ka kaiwa.
O, a harkar rubutun shan ma ana haɗa da corruption.
Idan
Idan wanda ya kawo rubutun bai biya da kyau ba, maimakon a rubuta masa lahauran kafa 3,300, sai a zuba mai cokali ɗaya Na tawada a cikin ruwan kwanan sha kawai a gauraya.
tawada.
To ai ba za a iya ganewa ba. Wanda babu shakka akwai corruption a ciki. Eh, wanda kawai haɗa ka da zige kawai ka sha. Wai shi malamin fa, wai ba ma kullum da ake rubutu ba, an gaba ka biya da kyau. To sai a zuba ma cokali ɗaya da rabi na bakar tawada. Tun da ba za ka iya gane rubutun da ɗan bakar tawada kawai aka rubuta ba. To dama ai duka ba rubutu aka sha ba, dama duka bakar tawada ne. Me yasa nace duka bakar tawada ne? Ai rubutu sanda yake rubuce da ake kira shi rubutu ko? Yanzu a makarantun Islamiyya yadda ake koyar da yara hadda Qur'ani a jikin blackboard, ba da can ake rubutawa ba. In an rubuta wa yara suratul Fatiha, an karanta masa sun haddace, ya ake yi? Sai a ɗauko don sa ne a goge. To wannan ƙure-ƙurar chalk ɗin da ya zubo ƙasa sai ka tattara shi ka zuba a kwano ka sha, ka ce Fatiha ka sha. Ka ce Fatiha nan da ke jikin allo ɗazu ita ce a cikin wannan garin allon da ya zuba ƙasa, ka zama mahaukaci. Ai san da yake jikin allo ne yake Fatiha, da aka goge shi ya zama mai, ya zama ƙura. Haka rubutun da aka yi a jikin allo da tawada, yayin da yake rubuce a jikin allon, a lokacin da yake me yake rubutu. Amma idan aka gama aka sa ruwa aka wanke, ya zama rubutu. Ba ku ganin makarantun allo ba kullum suna wanke rubutun su ba? Ba kan dutse suke dorawa ko wani katako su sa ruwa su wanke allon su tas ba, wannan bakar tawada ta zube a ƙasa ta malale ta tafi. Saboda sun san tawada ce, yanzu da aka wanke ya zama ruwan tawada, bai zama rubutu ba. Sai kai naka da zaka sha shi ne an wanke shi ko har yanzu rubutu ne? Ai idan kina son ki sha rubutu, to ki haɗe tare da Allah. Yayin da rubutu yake jikin Allah sai ki haɗe Allah. Yanzu kin sha la haula, kin sha ayatul kursi. Amma da kin bari an wanke ba sunan shi rubutu ba. Eh, ko na mana an ce ya ɗauke ai. Rubutun bai shiga ciki ba. In tana son rubutu ya shiga ciki, a rubuta mata allon da haɗe Allah da rubutu a jikin Allah. To a lokacin da ta sha rubutu, in ba wanda ba shi ne ta sha. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Yau da abubuwa duk sun zama mai, sun zama tarihi. Yanzu idan ka zo ga mutum ka ce kai ne malamin sa, za ka rinka masa rubutun sha. In akwai wata sanda ko sai ya ɗauka ya fafare ka. Saboda ya san kare da masa hankali ne. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka ba mu ikon dogaro ga Allah madaukakin sarki.
Amin.
Sai Allah ya ce me?
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Na'am.
فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah madaukakin sarki ce Allahu Allah ya tawaffal anfusa, shi yake karɓar rayuka hina mautiha, yayin da mai ran za ta mutu. Idan mai rai za ta mutu, wane ne yake karɓar ran? Allah ne yake karɓa. Me yasa aka ce Allah ne yake karɓar ran, alhali mala'iku ake turowa su karɓa, amma sai ka ce Allah ne yake karɓa? Wajen karɓar rai, Allah ya jingina karɓar rai zuwa sashi uku. Wani wurin ya ce shi da kansa yake karɓa, kamar aya da Allah ya karanta mana, Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha. Wani wurin kuma ya ce a wani mala'ika ne sunan shi malakul maut.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce kurka faɗa musu ya tawaffakum malakul maut. Malakul maut, mala'ikan mutuwa, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta shi akan ku, ya tawaffakum, shi ne yake karɓar rayuwar ku. Kira wannan ayar ba Allah ne mai karɓar rai ba, wane ne mai karɓar rai? Malakul maut, mala'ikan mutuwa. Sunan da Allah ya sa masa a Qur'ani kenan ko?
Na'am.
Amma dai muna ce masa Azra'ilu, Azara Eh, to amma dai Allah Qur'ani ya kira shi da me?
Ilu. Malakul maut.
Malakul maut. A wani wurin sai Allah ya gwada cewa mala'iku da yawa ne ke zuwa karɓar ran, ba ma mala'ika mutuwa ba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce tawaffatu rusuluna
حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Thumma ruddu.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Walau tara iz yatawaffa allazina kafaru al-mala'ika.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Su kuma waɗannan ayoyi sai suka nuna cewa ba Allah ne ke karɓa ba, ba malakul maut ke karɓa ba, bataliya ta mala'iku ne suke karɓa. Allah ce hatta idza jaa ahadakumul maut, har lokacin da mutuwa za ta zo ta ɗauki ɗaya daga cikin ku, me zai faru? Tawaffatu rusuluna, mala'ikunmu, ‘yan aikanmu sai su karɓi ran shi. Kina wani ayar ta nuna mala'iku da ke karɓar rai shine tawaffatu rusuluna. A wata ayar Allah ya ce walau tara, da za ka ga, iz ya tawaffa allazina kafaru mala'ika, lokacin da mala'iku ke karɓar rayukan kafirai, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fuskokinsu, suna dukan bayansu, wa zuqu azabal hariq, suna ce musu ku dandana azabar wuta. Kenan wannan ayar ba ta nuna mala'iku da yawa ke karɓar rai. To a nan ne wanda bai san Qur'ani ba sai ce akwai tuƙa da warwara a Qur'ani. An yi magana uku ma ba magana biyu ba. An ce Allah ne ke karɓa, an ce mala'ika ne ke karɓa, sunan shi malakul maut, an ce tawaga ta mala'iku ke karɓa. To wanne ne daidai a ciki? An sa nan duka guda uku daidai ne.
Na'am.
Duka guda uku Daidai ne ko ba shi karo da juna.
Daidai ne.
Me yasa aka ce tawaga ta mala'iku ne ke karɓar rai? Hakan ne, idan za ka karɓi ran bawa, Allah yakan turo tawaga ta mala'iku ne. Bataliya guda guda ta mala'iku ake turowa. Allah yana so ya ga waye ya tanke a wuta ko dai sai ya hana Allah ya karɓi rayuwarki. Mala'ika dai zai iya cicciɓan Abuja FCT da area council ɗinta gaba ɗaya da fiffike ɗaya, Ya kife su, ya musu upside down. Mala'ika ne zai yi wannan. Amma sai a turo runduna ta mala'iku domin a ga wai me kike takama da shi ne kan da kika bijirewa Allah. In akwai wanda zai iya hana mala'ikun nan su ɗauko ke hana. Akwai mai hanawa? Ba mai iya hanawa. To amma mala'iku suna da shugabanci, akwai shugabansu. Wane ne shugaban nasu? Shine malakul maut, mala'ikan mutuwa.
Na'am.
A ƙa'ida idan jama'a suna da shugaba sai suka je suka yi wani aiki suka yi nasara, idan an tashi jingina nasara sai a jingina ta zuwa ga shi shugaban nasu. Sai ka ji an ce General Murtala a yaƙin basasa shi ya kama Enugu. A shi kadai kama Enugu ko tare da sojoji? Tare da sojojin da suka rama masa baya. Amma me yasa duka ba ambace su ba sai shi? Sai a ce Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ya ci Farisa da yaki a lokacin Qadisiyya. Na Sa'ad ibn Abi Waqqas ne ko tare da sauran sojojin musulunci. Amma me yasa aka ambace shi? Saboda shi ne komanda. Idan komanda rundunarsa ta nasara, to waye komanda ne nasara? Saboda shi ya ba da good leadership da aka yi nasara.
Na'am.
To me yasa aka ce Allah ne ya karɓi ran? Saboda Allah ne ya ba da umarni. Idan Allah ya ba da umarni, to ƙa'ida ce idan aka yi aiki yi nasara sai a jingina nasara zuwa ga wanda ya ba da me? Ya ba da umarni.
Na'am.
Shi za ka ga gwamna yana ta cika baki, yana wannan titin da ya tashi daga ƙofar sarki har zuwa bakin kasuwa ni ne na yi shi. Ko gwamnati ba su faɗi wannan?
Na faɗa.
Ni na gina babban asibitin nan ta anguwa kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Da Allah gwamna da ya ce shi ya titi, da ana yin titin ya zo ya hawo gireda ya rushe bishiya, aka yi tono ya ɗauko kankere da duwatsu da kwalta da waye ya zuba, a bai ba. Hasali ma a lokacin da ake yin titi yana ina? Yana shan ofis a kwance yana shan shayi. Eh, ga AC tana buga shi. Amma da aka gama titin sai ce shi yayi, kuma gaskiya ya faɗa. Wataƙila ma baya ƙasar har aka yi gama. Me yasa ya ce shi yayi? Saboda shi ya ba da umarni. Da bai ba da umarni a yi ba za a yi ba za a yi ba. Tunda sai da ya ba da umarni sannan aka yi, to shi yayi. To shi Allah shi ya ba da umarni aka je aka ɗauko ran, da bai ba da umarni ba za a ɗauko ba. Shi yasa sai aka ce Allah shi ne wanda ya karɓi ran. Shi ne Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha.
Na'am.
Allah yana karɓar rayukan bayi yayin da bawa zai mutu. Sai Allah ya ce wallati lam tamut, ran da bata riga ta mutu ba ma, raina da ranki su ma Allah yana karɓar ran, mu ma Allah yana karɓar ran. To ran da bata mutu ba ita kuma a yaushe ne ake karɓar ta? Sai Allah ya ce fi manamiha, a lokacin da take bacci. Kenan wanda ya mutu Allah ya karɓi ransa, shi permanently. Wanda bai mutu ba shi ma yayin da yake bacci sai Allah ya karɓi ran shi. Da ran wanda ya mutu da ran wanda yake bacci duka yana wajen wa?
Allah.
Wajen Allah madaukakin sarki. Ba zan yi kwan gane wannan.
Alhamdulillah.
Sai Allah ce fayyumsiku allati qada alaiha al-maut. Idan lokaci yayi gari ya waye, sai Allah ya ci gaba da riƙe ran wannan da ya hukunta aka hukunta masa mutuwa. Shi da ya riga mutu murus. To ko gari ya waye Allah zai ci gaba da riƙe ransa, ba za a sako shi ba. Wa yursilu ukra, sai Allah ya sako ɗaya ran. Ran wa kenan? Ran wanda yake bacci. To yanzu lokacin da zai farka daga bacci yayi, sai Allah ya sako masa ransa. Kawai sai ya tashi ya ci gaba da rayuwa idan ajalin musamma, har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki ya diba mashi.
Na'am.
Amma wanda ya mutu shi ya ci gaba da riƙe shi.
Amma ɗazu-ɗazun nan duka rayukan guda biyu suna wajen wa?
Suna wajen
Suna wajen Ubangiji. To anan akwai abubuwa guda biyu. Akwai abubuwa guda biyu. Malamai suka ce shi wannan mai bacci a lokacin da ransa take wajen Ubangiji, ransa take wajen Ubangiji, to duk abin da ya gani a lokacin shi ne mafarki na gaskiya. Shi ne mafarki Na gaskiya, domin ya ga abin a lokacin da ke wajen Ubangiji.
na gaskiya.
Amma idan Allah ya sako ran za ta dawo zuwa ga gangan jikin don ya tashi ya ci gaba da harkoki, ya tashi daga bacci, akan hanyar ta kamin ta iso ta shiga cikin gangan jikin, shedan yakan yi wasa da ita. To wannan wasa da shedan da yake da ita akan hanya, shi kuma shi ne mafarki na ƙarya.
Na'am.
Shi ne mafarki na ƙarya.
Na'am.
Kawai ki mafarkin an ajiye miki buhun dala kina ta kirgawa, kawai sai kin farka ki samu ashe kuɗin karyawa ma ba da shi. Wannan mafarki ne na ƙarya. Shedan ne ya wasa da ran bayan ta bar wajen Ubangiji kamin ta zo ta shiga cikin gangan jiki. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce idan kai mafarki mai daɗi, mafarki mai kyau, to ka gode wa Allah, ka roƙi Allah ya tabbatar maka da alherin mafarkin, sannan kada ka ba kowa labari, bakin ka gani kafarka.
Sallallahu alaihi wasallam
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to amma wanda ka tabbatar da yana son ka, yana ƙaunar ka, kana ƙaunar shi, to shi wannan ya halatta ka bashi labarin mafarkin ka mai kyau. Ba kowa ake ba labarin mafarki idan ki mai kyau ba, sai wa? Sai wanda yake amini ka, masoyi ka, shi ake gayawa. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ko kwanaki na magana da dan uwa ya ce min wallahi yayi mafarki da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ba gan shi ba a cikin mafarkin, kyakkyawa, yana haske. Aka ce mun wannan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan mafarki ne mai daɗi. Ya mafarki kaga Annabi. Ya za ka tabbatar da annabin ne ka gani ko ba annabin ne ka gani ba? Annabi ce man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqa fa inna shaytana la yatamassalu bi. Wanda ya gani a cikin barci to hakika ne da ya gani. Shaytan baya yin kama da ni. Shaytan ba zai zo miki a cikin barci cikin surar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce miki shine annabi ba, bai saba. Shi yasa idan kika yi farkin kiga annabi, idan kika faɗa wa malamin sunna, abin da zai fara ce miki siffanta min mutumin da ke gani a mafarkin, saboda shi ya san siffofin annabi, saboda siffofin annabi suna na arwaito. Je karanta a shafa ta Qadi Iyad, je karanta Shama'il Muhammadiyya na Imam Turmuzi. Komai na manzon Allah kamar ga annabi kina ganin ne, haka aka siffanta shi. Idan kika siffanta shi ya cewa siffa annabi kika ambata, to ya tabbata wa kika gani a cikin baccin ki? Annabi ke gani. Amma ka tambaye ki wa kika gani, kika ce eh to na dai ga wani mutum mai matsakaicin tsawo, wankan tarwaɗa, yana da gemu, rabin gemun baki, rabin gemun ya yi farfara, ya sa riga ta gudu da hula. Sai wace kada kike Allah raba Ahmad Suleiman kika gani, ba annabi kika gani ba.
Kana makalla.
Ya samu na san da muka gane Allah raba Ahmad Suleiman. Eh, sannan da tabarau a idan sa mace to wannan Allah raba Ahmad Suleiman ne ke gani, ba annabi Muhammad ne kika gani ba. Amma idan kika siffanta shi daidai, to wa kika gani? Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin shi dan bai iya zuwa maka a sigar annabi da siffar annabi ya ce maka shi annabi ne, bai iya siffantuwa da siffar manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan?
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
To malamai suka ce yayin da mutum ya kwanta yana yin bacci, muka ce nan sai na ina yana wajen Allah.
Waɗanda suka mutu su ma ransu yana ina? Yana wajen Allah. To waɗannan rayukan guda biyu wani lokaci sukan haɗu a wajen Ubangiji, ran mai bacci da ran wanda ya mutu, kamar yadda alama Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo cikin littafin sa Kitabur Ruh, Imam Qurtubi ya kawo a cikin littafin sa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an.
Na'am.
Har ma su zauna su hira, su tattauna tsakanin ran mai bacci da ran wanda ya mutu. Shi da Allah ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha.
Hina mautiha. Fi manamiha.
Allah ya ce fa yumsiku allati qada alaiha al-maut. Idan lokacin tashi yayi, sai Allah ya ci gaba da riƙe ran da ya hukunta mata mutuwa, wa yursilu al-ukhra, ran da bacci kuma sai a sako ta ya ci gaba da rayuwa ila ajalin musamman.
Musamman.
To amma idan kai mummunan mafarki kuma ya za ka yi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da kike mummunan mafarki, ke mafarki mijinki ya mutu ko ɗanki ya mutu ko ƙanwarki, ko ke mafarki mijinki ya sake ki sake uku, Allah ya sawaka, ko an yi gobara a gidanku, wani mafarki ne na mara daɗi na tashin hankali wanda musifa ne a ciki, sai kika yi wannan mafarkin.
Sallallahu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kina tashi daga mafarkin nan, sai ki tofar da yawo a gefen hagun ki sau uku, sai ki nemi tsarin Allah daga sharrin mafarkin. A wata riwaya sai ki nemi tsarin Allah daga sharrin shaitan. Kenan a riwaya da ke magana akan sharrin shaitan sai ki ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ki faɗa sau uku. Idan a wata riwaya sai ki nemi tsarin sharrin mafarkin, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya. Ki sau daga nan sai ki juya kwanciyar ki. Inda kina kwanci akan gefen da tsagin jikin ki na dama, sai ki juya ki koma ina? Tsagin jikin ki na hagu. Idan da kina kwance da tsagin jikin ki na hagu, to bayan kin kammala wannan addu'a sai ki juya ki koma tsagin jikin ki na me? Na dama. Manzo Allah ya ce wannan mummunan mafarkin ba za ki ƙara yin shi ba har gari ya waye. Har gari ya waye ba za ki ƙara ganin wannan mummunan mafarki ba. Idan gari ya waye ba, manzo Allah ya ce bakin ki kanin kafar ki kake niki ba kowa labari. Masoyin ki ko makiyin ki duka ba a bashi labarin mafarki mara kyau idan aka yi. Kar ki gaya wa kowa. Kin nemi tsari to mafarkin ba zai cutar da ke ba. Allah ka tsare mu daga sharukan kawunan.
Amin.
To shine fa yusufu allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Sai Allah ce inna fi zalika
Ayatin liqaumin yatafakkarun.
Inna fi zalika, lalle a cikin wannan yadda Allah ke karɓar ran bayi masu bacci da waɗanda suka mutu. Sai Allah ya ce akwai aya a ciki. Amma aya gawa da qaumin yatafakkaruna, ga mutane waɗanda suke tintintini, suke yin tunani su gane girman Allah da ƙudurarsa, to su ne suke gane ayoyi da ke cikin lamarin bacci da lamarin mafarki.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Nan za mu dakata gobe juma'a ko haka ne? So gobe babu da karatu sai yaushe? Sai ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Allah ka tsawaita rayuwar mu zuwa wannan rana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.